Assalamu alaikum Malam Khalid, barka da ƙoƙari. Mun ji bayanai masu fa'ida sosai da sosai, mun gode sosai, muna godiya. Wani ɗan ƙarin haske akan magana ta Sarkin Musulmi da na ji ka ɗan sako a cikin magananka. Ai magana ta gaskiya, wannan bawan Allah, to Allah dai ya yi mashi abin da yake yi. Idan har alkhairi yake yi, Allah ya yi mashi alkhairin da yake yi. Idan kuma kishiyan hakan yake yi, muna roƙon Allah da ya yi mashi abin da yake yi. Yanzu akwai wani bawan Allah, wanzami ne mai aski. A nan masallacin Ɗan Fodiyon yake, a nan yake aski. To da yake wasu lokuta ina sallah a masallacin. To ranan nan bayan na je an gama sallah, na biya wurin shi wanzami ya mun aski. To da yake mutumina ne, wasu lokutan mukan ɗan yi hira da shi haka. To sai muna hira da shi akan ta'addancin da ake shiga ƙauyukansu ana yi. Don shi kan shi ƙauyensu yana nan kusa da Sokoto ne, can wajajen Acida. To yake ban labarin cewa ai su abin da Sarkin Musulmi yake musu kam gaskiya kan su sun riga sun tsorata da Sarkin Musulmi. Sai nake ce mashi me yasa ya ce haka? Yake ce min a irin ta'addancin nan da ake yi na kashe-kashen mutane da ake yi, to su mutanen ƙauyukansu a tunaninsu ƙila ko labarin baya isowa ga Sarkin Musulmi na irin kashe-kashen da ake yi da sauransu. To sai wasu daga cikin zaratan matasan ƙauyen, bayan wani ƙazamin hari da su 'yan ta'addan suka kai, suka kakkashe mutane da yawa sosai, suka kakkashe mutane. To su kuma suka ga cewa to fa ya kamata su bi duk hanyar da za su bi su tabbatar da cewa Sarkin Musulmi ya san abin nan da ke faruwa. Don su a tunaninsu Sarkin Musulmai bai san abubuwan da ke faruwa ba. Wallahi bawan Allah na yake ce min wa'annan matasan na ƙauyen nasu suka tattara gawawwakin da 'yan ta'addan suka kashe, suka tattara gawawwakin suka loda su a cikin kanta, suka yi kusan rabin kantin nan da gawawwakin bayan Allah. Suka ɗauko gawawwakin nan suka nufo gidan Sarkin Musulmi da niyyan cewa to in fa labari bai kawo mashi ba ne, gashi nan ya gani da idon shi irin kisan da ake musu. Idan kuma labarin ya kawo mashi yana ɗaukan cewa abin da wasa ne, suka kawo mashi gawawwakin ga su nan ya gani da idon shi, gawawwaki ne ga su nan an lodo su a cikin kanta. To a yanda bawan Allah nan yake ban labari, su wa'annan matasan da suka yi wannan ƙoƙarin, jagoransu wanda ya jagoranci tafiyan, a yanzu maganan da nake da ku haka ɗin nan, yanzu maganan da muke, yana gidan yari. Yana gidan yari. Duka kusan matasan da suka jagoranci wannan tafiyan, a yanzu maganan da ake suna gidan yari. Sarkin Musulmi ya sa an kulle su, suna gidan yari. Kawai laifinsu saboda sun jagoranci a ɗauko wa'annan gawawwakin a kawo mashi. To kaga a nan ne za ka gane cewa fa al'amuran nan sai a hankali, sai a hankali sosai. Allah shi kyauta ya kawo mana mafita.
Yaushe kake tunanin Bahaushe da Bafulatani za su zauna inuwa ɗaya? Ka je ka binciki tarihin Bahaushe da Bafulatani, abokan gaba ne, abokan gaba na gidi.